Ga mutane da dama ya kasance jagora, jigo kuma abin koyi. Ga wasu ya kasance uba, bango, abin dafawa. Ga al'ummar musulmi baki ɗaya kuma ya kasance wata albarka ta musamman. Najeriya ta yi rashin wannan mutumin, Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Har yanzu haka ƙasar tana cikin jimamin rashinsa, domin yana ɗaya daga cikin manyan malaman addinin Musulunci, kuma tasirinsa ba iya Najeriya tsaya ba. Ya tsallaka iyakoki da dama, dole ne rashinsa ya girgiza zukatan miliyoyin mutane. Ga wasu abubuwa dangane da Sheikh Dahiru Usman Bauchi da mutane da dama ba su sani ba. An haifi malam a shekarar 1927 a wani gari ana ce da shi Na Faɗa, tun lokacin yana ɓangaren jihar Bauchi. Ya fito ne daga tsatson Fulani, kuma a ƙarƙashin sa idon mahaifinsa. Yana ɗan shekara 19 kacal ya haddace Alƙur'ani mai girma, wanda hakan ya zamo tushe ga kogi na ilimi. Ya zaɓi bin ɗariƙar Tijjaniya kuma ya zaɓi zurfafa iliminsa ta wannan fanni a ƙarƙashin manyan malamai kamar irin su Sheikh Ibrahim Inyas na ƙasar Senegal. Ya zamo ɗaya daga cikin manyan jagororin ɗariƙar Tijjaniya, wanda hakan ya sa ake matuƙar girmama shi, ba wai kawai a Najeriya ba, a ƙasashe da dama a faɗin duniya. Ya koyar da dubbannin mutane da suke ɗaukar shi ba wai kawai a matsayin malami ba, face uba, haske da ke haskaka masa hanya. Daga shekarar 1948 ne Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya fara tafsiri na tsawon sama da shekaru 70. Muryarsa ta zamo gurbin zama a zukatan miliyoyin mutane da suke amfani da karantarwar tasa a matsayin fitila. An fara saka tafsirin nasa a gidajen rediyo ne a karon farko tsakanin shekaru 1970, da farko gidan rediyon Bauchi, daga baya kuma gidan rediyon Kaduna, wanda hakan ya ƙara wa muryar tasa nisa. Ya gina makarantun Islamiyyu da dama, masallatai da mahaddata Alƙur'ani da ta yaye dubbannin mahaddata a faɗin Najeriya. Mafi mahimmanci, ya ci gaba da al'adar mahaifinsa, domin 'ya'yansa da jikokinsa sun haddace Alƙur'ani mai girma tun suna da ƙananun shekaru. A matsayinsa na mataimakin ciyaman na kwamitin fatawa na Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci a Najeriya, Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya zama babban jagora na addinin Musulunci, mai ba da muhimmiyar gudunmawa wajen yanke hukunce-hukunce na addinin Musulunci a faɗin Najeriya, tare da tabbatar da haɗin kai tsakanin al'ummar musulmi a lokaci na sarƙaƙiya. Kusan ƙarni guda na koyarwa, sadaukarwa ga addinin Musulunci na tsawon rayuwa, alama na zaman lafiya, haɗin kai da tasiri. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya wuce a kira shi da malami, face cibiyar ilimi, kuma tarihinsa zai ci gaba da wanzuwa da tasiri har akan 'yan gaba masu zuwa. Allah Ubangiji ya ji kansa da rahama. Amin. Idan wannan karin shine karin ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe. Idan kuma a TikTok kuke kallon mu ko Facebook, ku daure ku yi follow ɗin mu domin kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya. Ni ne naku Usman Dahiru, nike cewa mu huta lafiya.